Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 50. Congratulations brother, Allah ya bar ƙauna. Sister Farha amaryar yayanmu. Little ta faɗa tana maida Amir da martanin murmushinsa. Tashi Farha ta da sauri ta koma cikin falo suka raka ta da ido. Ina taya ka murna yaya Amir, Ruma ta faɗa a hankali. Na gode sisters, ya faɗa cike da walwala. Bisa dukkan alamu son Farha ya yi masa mugun kamu. Ba kunya Little ta ware suka soma shan hira kamar ba ita ce ta haɗe fuska ɗazu ba. Mum Tahlil, wai me labari? Sima ta tambaya tana shan banana juice. Numfashi Labiba ta ja ta fesar cikin motsa yatsunta, tare da duban fuskar Sima, sannan ta amsa babu daɗi. Kamar ya? Mu bar zancen kawai sista. Ba zan bari ba. Waya, sanar mun, wataƙila ina da maganinsa. Anya kuwa? Kada ki wasu wasi, ke dai ki bani in sha. Wai me hana ki aure ne sista? Labiba ta kauce wa zancen baki ɗaya. Kin fi kowa sanin matsala ta na rashin samun miji mai so na saboda Allah. Mazajen yanzu sun gama ɓaci da son laliban jikin mata, kuma idan an musu magana aure sai ki ji suna faɗin wai ba su shirya ba. Amma fa idan shedanci ne wannan kan sun gama shirya ya tsaf, shi yasa lamarin su duk ya fita a raina. Haka ne, amma fa ba hujja ba ne. Ki bar wa Allah lamarin, sai ki ga ya taimake ki an wuce gurin. Amma zaman nan san bai kamace ki ba. Shekaru 28 ba ba 18 ba ne. Dan Allah ki fadda miji mu sha biki kin ji ɗaya. To Allah ya kawo nagari. Amin. Amma Labiba ina so ki sani, aure, mutuwa, haihuwa da kuma ƙaddara mai kyau da kishiyarta duk abu ne da ke samuwa daga inda Allah. Duk san bawa da lamari sai idan Allah ya nufa, domin kowane bawa na rayuwa ne bisa rubutacciyar ƙaddararsa, wanda Allah ya riga ya samar da ita tun kafin tsiron halittarsa. Don haka ina son wannan ya zama ita ce rana ta ƙarshe da zaki kuma danganta rashin aure na da son raina, domin hakan kalamanki yake nufi. Ki yi haƙuri diya, ban faɗa da wata manufa ba. Ya wuce, kuma insha Allahu ba da jimawa ba labarin aure na zai zo gare ki. Dan na aminta lokaci ne Allah bai kawo ba, amma da ya kawo komai zai wuce kamar ɗaukewar ruwan sama a lokacin rani. Afuwan diya, no, ya wuce wallahi. Godiya nake. Oya, mu da kan labarin da kika waske sanar min kika janyo wani, ina sauraron ki. Dan dafe goshinta Labiba tai, sannan ta ce, Sima, wani na son ya sa min ciwon zuciya. Subhanallahi, akan me? Labari ne mai tsawo, amma bari ki ji shi a taƙaice. Ok, ina sauraron ki. Dogon tsaki Labiba ta ja cike da takaici, sannan ta soma da cewa. Honi ya gina gida mai ɗauke da flat 12, ƙasa shida, sama shida. Ya zuba 'yan haya wanda duk shekara suke kawo 250,000 a kowane flat. Wai sai ya ɗauki takardun gidan nan kacokan ya mallaka Bibi Ruma. Da na yi magana sai kawai ya rufe da masifa, wai kuɗinsa ne konawa da zan nuna masa yadda zai yi da su. Ni ma sai na fusata, na soma maida masa da martani. Ina mai nuna masa cewar yanzu fa ba da ba ne sanda bai da iyali. Don haka dole ya janye wannan kyauta ya maida ta kanta Halil, don shi ne magajinsa ba wata can karera ba. Ai ko faɗar hakan ke da wuya kawai sai sauke min mari, yana faɗa min wai matsayin Ruma a gare shi ya zarta na Tahlil nesa ba kusa ba. Raina ya bala'in ɓaci, lamarin da bai taɓa faruwa ba shine a ranar muka yi, wato faɗa. Zafin marin da jin matsayin da ya ba Ruma ya ƙara tunzura ni na soma zaginsa da duk kalmar da ya zo bakina. Shi ko ya sunkuya da kansa ƙasa, har ne na gama bai kula ni ba tun bayan marin da ya min. A ƙarshe na shiga ɗaki na ɗauko gyalena da niyyar ficewa daga gidansa, kafin in fito ya kulle falon. Na bi shi ɗakin shi ya shige ban ɗaki ya bar ni. Har misalin 11 dare ina zaune a ɗakin ina jiran sa ya fito in ɗora daga inda na tsaya, amma ya ki fitowa. Tun daga nan na ɗauki fushi da shi, shi ma sai ya fita sabgata. Komai na sakar masa, na daina zama a falo, ke hatta da abinci sai na daina haɗawa da shi. A ƙarshe ganin na soma cutuwa na sauke makaman yaƙi na, na soma kula shi. Bai nuna kulawa ba muka shirya, sai dai ya canza min gaba ɗaya. Duk wani lamurinsa da zai aiwatar ya daina bari in sani. Ko da kuwa na tambaye shi don jin halin da ake ciki akan wani lamari da na fahimta yana son gudanarwa, baya bani gamsasshiyar amsa. Idan na matsa masa akan ji kuma, sai kawai ya lalubo namba Bebi Ruma ya soma hira da ita. Akan dole zan bar gurin, domin zuciyata ba za ta jure sauraron hirar ba, duk da dai ba hirar soyayya ba ce. Wannan halayya da ya tsiro da shi shine ya mugun jefa ni a cikin kunci. Muna cikin haka zaman ba yabo ba fallasa, muka je gidan momi ziyara. A nan take sanar masa cewa Bebi Ruma na nan tafa cikin satin nan. Wallahi yadda yake rawar jiki har sai da momi ta rufe shi da faɗa, sannan ya nutsu. Muna zuwa gidan Umma nan mazancen kawai yake mata, wai Bebi Ruma ta kusa dawowa. Dubakin ciki ya gama kashe ni. Da muka dawo gida na so mai masa korafin rawar jikin da na ga yana yi. Ai ko ranar kwanan ɓacin rai muka yi dukkanmu. Dan masifa ya so mazazzago min wai Ruma amanarsa ce tun tana cikin mantuwa. Kuma tuni momi ta bashi ita, Don haka wannan alƙawarin yake riƙewa. Maganganu dai na rainin hankali da cin fuska, haka ya ta zuba min. Ni ma kuma na hawo masa na sassoka masa maganganu masu dafa zuciya. Na kuma bar mishi tahalili ya hana shi bacci da rigima. Yanzu haka cikin rigima muke da shi, ya daina yini a gida. Abinci na sai ya ga dama yake cakala. Zancen mu'amala aure kuwa dama tuni babu shi, saboda haushi yake bani. Don ko jiya da ya zo ɗaki na nuna masa na ya jira Baby Ruma ta zo ta bashi, don ni na ya masa tsufa. Na san wannan kalma ce ta ɓata masa rai, shi ne ya fice tun sallar asuba, har yanzu kuma kusan ƙarfe 4 na yamma bai dawo ba. Na kira shi don ina son zuwa salon ya ki ɗaga. Ta ja numfashi tana share hawaye. Wuri Sima ta mata da idanu saboda yadda labarin ya mugun ɓata mata rai. Can kuma sai ta ja tsaki sannan ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko sai da neman tsari lamarin Honi, domin akan Baby Ruma yana son ya koma ƙaramin mahaukaci. Allah ya sa mata da mijin aure mu ga ƙaryar rawar kai. Harara Sima ta maka mata cike da takaici, ta ce amma Labiba kin gama bani kunya. Tar da wannan mugun kishi naki na hauka. Kuma wallahi kin zubarwa da mami martaba da mahaifinki a idanun Hamid da mahaifansa. Dakata Sima, na kasa gane inda kika dosa. Wai duk wannan cin kashin da Honi ya min kina nufin bayansa zaki goya? Kwarai kuwa, a bayansa nake. Dan ni ban ga abin da ya miki ba sai haƙuri da mugun halinki da yayi, domin inda ni ce a madadinsa. Billahi azim kin ji ƙarshen rantsuwa, da tuni kin bar min gida. Ko da ban baki saki ba, to lallai sai na hora ki horo mai tsanani ta hanyar kora ki gidanku kiyo karatun ta nutsu. Tunda kin koma 'yar ta'adda mai kwashe miji albarka akan kishin hauka, wanda yanzu mata da yawa sun dawo daga rakiyarsa. Tunda baya kai mace ko ina sai tashar wulakanci daga miji zuwa danginsa, ta koma mujiya. A ƙarshe na dama ya zo mata lokacin da komai ya gama lalace mata. Kuka Labiba ta fashe da shi jin kalaman Sima. Baki kuka ba ma tukunna sista. Sai Ruma ta shigo gidan nan ta amshe miki miji da sanyin halinta gami da ladabinta. Domin wallahi na tabbata da a ce ita ce a matsayinki, da ba za ta nuna miki komai ba, ko da ko kishin zai zama ajalinta. Lallai biki san wace Baby Ruma ba. Yarinya da bakin kishi ya rufe mata ido har ta yanke alaka da ni bayan ni ce silar wayewata? Silar wayewar banza da wofi? Sima! Ke, ni fa ki raba ni da korafin iskanci mai cike da takaici. Ruma dai yarinyar kirki ce, dan kin ga muna yawan waya da ita kuma ita take kira na mu sha hira. Sannan duk lokacin da ta kira ni sai ta tambaye ni ke da yaranki. Kin ga kenan tana son ki da gaskiya. Wallahi na gulma ne, amma ba wani so na take ba. Ana baki kina roƙo. Wallahi Ruma ta daban ce, domin a littafin da take rubuta zaki gane ilimin addini ya wadace ta, kuma tana aiki da shi. Sosai nake bin rubutunta, don ina karuwa ta fannin addu'o'i me sa ka ƙara samun kusanci da Allah. Na tabbata idan kika ganta a yanzu, ta wuce ki mata kallon raini, balle wani zancen kin wayar da ita. Sima, dama kin nemi jin matsalata ne kawai saboda ki tozarta ni ko me? Ko ɗaya, ina dai so in ɗora ki ne akan hanya mai ɓillewa, kafin in kai ga baki shawara, wadda idan ki riƙe ta za ta amfane ki har zuwa lahira. To, shikenan ina sauraron ki. Labiba, kafin komai, abu na farko shine ki gyara mu'amalarki da mijinki mai son ki tsakani da Allah. Mijin da mata yake bulayin ne maka masa sun rasa, wanda ya san haƙƙin iyalinsa da zuri'arta. Naji, zan gyara insha Allah. Good, hakan ya fi miki. To ina sauraron ki. Ki gyara mu'amalarki da Baby Ruma. Ki janyo ta jikinki, ki nuna mata kulawa ko da kwatan wanda Hamid yake bata ne. Wannan kan gaskiya ni ba zan iya ba. Za ki iya idan har kin sa kanki. Domin wannan matakin shine babban mataki na kuma kame zuciyar Momi, Hamid da ita kanta Ruma. Idan na yi hakan kina da yaƙinin ba za ta aure min miji ba? A gaskiya ban da masaniya akan hakan, saboda Allah ne kaɗai san abin da zai faru cikin wannan al'amari. Sima, na tabbata Baby Ruma honi take jira, shi yasa duk mazajen da suka fito neman auren ta lamarin yake watsewa. Kin ji hujjata ta tsanarta. To ke ina ruwanki? Aure, mutuwa da haihuwa duk daga Allah suke. Don haka ki dawo nutsuwarki. Sannan game da kyautar da ya mata na gida, ina so ki cire hannunki a ciki. Kamar yadda ya sanar miki kuɗinsa ne ba naki ba, to ki janye kada a banza ki kamu da ciwon zuciya ki mace, ya auri Ruma su yi shagalinsa hankali kwance. Ta furta tana yamutsa fuska. Eh, haka nan za ki daure, kuma kada ki kuma sa yaronki a cikin rigimar ku, balle har ki ce shine magajinsa. Ki roki Allah ya mallaka masa nasa arzikin mai albarka ba na gado ba. Sima, wai har yanzu biki gano ina da gaskiya ba kenan? Ta ina zan hango gaskiyarki? To shi kenan, mu bar zancen mu koma wani kawai. Saboda ba kya son a baki shawara ta gari ko? Ba haka ba ne, na san gaskiya kike faɗa min, kuma zan tsinta wanda zan iya amfani da shi, musamman gyara mu'amalata da Honi. Good, wannan ne dama mafi mahimmanci a cikinsu, kuma kada ki sake zaginsa, domin yana zubawa da mace daraja wurin miji, hatta da namiji ma mai zagin matarsa baya daraja a idanunta. Balle ke wadda Umma ke yaban tarbiyyarki.
Dan hatta abba na sai da Umma ta kira ta gaisa da shi, ta yi masa godiya akan irin yadda ya baki tarbiyya. Shine yanzu akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba za ki ɓata rawarki da tsalle? Nan ma kawai ta furta tana share hawaye da ke fitar mata kamar an buɗe famfo. Ba gina mata gida ba, in ya so ya kwashe komai nasa ya mallaka mata, na tabbata baki da asarar ko sile 5. Domin kin mallaki abin da zaki rufa kanki asiri da mijinki, har ma wasu su samu kasansu ba tare da kin tagayyara ba. Labiba, kin san da ni ce ke? To wallahi ko a kwalar rigata ba zan taɓa nuna ba, sai ma in ƙara masa ƙwarin gwiwa, saboda na san lahirarsa yake yi wa tanadi. Abin da ya ci kashi ne, wanda ya bayar shi ne nasa. Dan Allah Labiba, ki zamo cikin mata masu mara mazajensu baya akan aikata aikin alkhairi. Na gode da tunasarwa Sima, insha Allahu zan gyara kuskure na. Masha Allah, ba komai diya. Nutsuwar zuciyarki ita nake buƙata, kuma ki daure ki nemi sauƙi akan zafin kishi a cikin sujjada ki duk sanda zaki sallah. Zan so ma jarabawa da yadda Allah. Da kyau my sister. To sai matsala ta gaba shine infection. Wallahi Sima yana damuna, wanda na kwaso a wani gidan barka da narka momi. Ta yaya aka kika gane a can kika kwaso? Na shiga bayinsu wanda yake na gargajiya ne, kuma tun daga ranar da na dawo na soma samun kuraje a cinyoyina. Bayan kwana 2 kuma sai gefen fifi ɗina ya soma kuraje. Kin sanar da mijinki? Eh, dan shi ne ma ya fara lura da kurajen kafin in sanar masa. To ya ɗora mu akan magani, ni da shi duk mun sha, kuma na ji sauƙi. Sai dai ina tantaman warkewata, duk da dai test ɗin da aka yi min ya nuna cewar na warke, amma kin san shi shegen abu ne, yana da naci. Ƙwarai kuwa infection ciwo ne mai naci, kuma yanzu shine yake addaban mafi yawan mata. Wallahi kan haka zancen ki yake. Yanzu abu uku zaki haɗa ki yi, insha Allahu zaki gamsu da samun lafiyarki. To ina sauraron ki. Kin ga akwai Oriflame product, Long Reach product, sai kuma gargajiya. To fa, ni yanzu ta ya zan same su? Duk ni zan samo miki kuma in faɗa miki yadda zaki amfani da su. Ok, to ina sauraron ki. A Oriflame product, zan baki feminine wash, feminine spray da kuma tender care. Zaki kori infection, sannan zaki zamo cikin ni'ima a koda yaushe, mijinki ya taya miki kina ƙara ɗaga kai. Duk mai so zai iya tuntuɓar Mrs. Jemun kuma zai same su a farashi mai sauƙi. A Long Reach product kuma zan baki green tea. Shi ma yana maganin infection, basir da kuma rage tumbi. Za ki ji daɗinsa domin za ki iya sha tare da mijinki. Shi ma idan kina so ki tuntuɓi Mrs. Jemun. Sai na ukunsu shine wasu sauyoyi. Za ki dafa su, za ki sha ke da mijinki, kuma ba su da wani ɗaci, kamar ruwa haka za ki ji shi. Shi ma mai so ya tuntuɓi Mrs. Jemun. Labiba, idan har kika daure kika yi amfani da su yadda zan miki bayani a nan gaba, za ki gode mun kuma ba za ki manta da taimakon da na yi miki ba. Shi kenan, ki nemo mun, insha Allahu zan yi amfani da su. Wallahi burina na gyara aurena, hankalin honi ya dawo kaina na more shi san raina, musamman a tsakiyar dare. Duka Sima ta kama ta suka kyalkyale da dariya. Bari in yi sallar la'asar in leƙa gidan su momi, daga can kuma in wuce masaukina, gobe sai in taho miki da su. Masauki kuma? Eh, ai muna da yawa waɗanda aka turo bitar kwanaki 2. To masaukinmu yana hotel. Wallahi babu inda zaki je ki kwana, alhalin ina cikin garin Kaduna. To, na ji madan, dama haka mama ta ce, wai kada ta ji na kwana a hotel ga gidan ‘yar uwata. Ato, yanzu na ji batu. Zan kwana, amma kin ga dan Allah bana son jin amma ɗin nan. Dariya kawai Sima ta sa sannan ta shige ɗakin Labiba. Samun ‘yar uwa irin ki sai an tona da ya Sima. Labiba ta faɗa tana jin ƙwarin gwiwa aikata shawarwarin da Sima ta bata, duk da janyo Ruma a jikinta abu ne mai wuya. Ko da Sima ta dawo falon, Hamid da Mahmud ta samu suna cin abinci. Fitowarta ya janyo hankalin Mahmud. Ya miƙe da sauri ya nufe ta yana nuna ta da yatsa. Ta yi hanzarin ja da baya tana dariya, tana kare fuskarta da hannayenta, bisa dukkan alamu da wata a ƙasa. Kin shigo garin Kedi amma mun yi waya biki sanar mun ba? Afuwa ne yallaɓai, ban jima da shigowa ba. Ok, to ya hanya? Alhamdulillah. Likita ka ganta, ita ce nake baka labari, Mahmud ya faɗa yana sake nuna ta da yatsa. Idanu waje Hamid ke kallon su, yayin da Labiba bakinta ya ƙirfuwa saboda mamaki. Taho mu je in ji dalilin shigowarki ba tare da kin nemi izini na ba. Mahmud ya faɗa cikin tsare gida tare da ƙoƙarin riƙo hannunta. Ai min afuwa yallaɓai, Sima ta faɗa tana rusunar da kai irin na ban girma ɗin nan. Jinjina kai yana sauke mata wani irin tsadaddan kallo mai cike da ƙauna. Kunya ta kama ta, ta sintuma jakarta da sauri da wayoyinta ta fice ba tare da ta iya wa Labiba sallama ba, balle su gaisa da Hamid. Shi ma Mahmud ya rufa mata baya da sauri yana faɗin sweetie wait. Hamid na kiransa don ya tsaya sai abin da ya kawo su a gidan amma bai ko wayo ba. Honi, mamaki na son kashe ni, Labiba ta faɗa tana kama haɓa. Kallanta ya kaɗan sai ya raba ta gefenta zai wuce. Ta yi hanzarin riƙo shi, kafin ya ce komai sai ta fashe da kuka, Tare da faɗa ƙirjinsa tana mai rera cikin gunji mai tada hankali. Dan bubbuga bayan ta yi so mai cikin wani yanayi na son korar ɓacin ran da ta kunsa masa daren jiya. Na tuba honi, dan Allah kada ka hukunta ni, gani gare ka sai yadda kai da ni, ta faɗa cikin kuka. Na yafe miki har cikin zuciyata, amma ki riƙe kayanki, na Ruma nake jira na ji ɗanɗanansa, kafin na dawo gare ki na sauke haƙƙin da Allah ya wajabta min. Ya faɗa hakan a cikin kunnenta. A haukace da sake kankame shi tare da fashewa da wani kukan wanda ya fi na farko sauti. Jage ya ɗaga ta ya cikin ɗakinsa da ita, ya dire ta akan gado. Kafin ta ankara ya fice da gudu. Ta dafe goshinta cike da tilin nadama, hawa yana bin kuncinta. Yau na ga ta kaina ni Labiba, ta faɗa cikin kukan haɗe da shasheƙa. Ƙalubale gare mu mata masu zafin kishi, wanda hakan ke kai mu ya baro a tashar da na sani mara amfani. Ƙwarai, kishiya ko ta buzuzu ce ba ta da daɗi, amma idan ta zo a cikin ƙaddarar mu, to ya kamata idan mun ciza mu hura. A bi al'amarin da addu'a na alkhairi, sai mu ga Allah ya saukar mana da ni'imarsa ba tare da zato ba. Allah ya haɗa mu da abokan zama na gari, idan har zuwan suna daga cikin rubutun mai raba baiwa da arziki ga wanda ya so ba tare da hisabi ba, wato Allah subhanahu wata'ala. Washe gari mami ta shirya don zuwa family house gaida Hajiya. Little ta biyo ta, Ruma ko ta ce sai sun dawo saboda zazzaɓi take jin yana son kama ta. Tun bayan da ta idar da sallar asuba ba ta ƙara jin daɗin jikinta ba. Ta sha magani amma har yanzu bai sauka ba. Bayan fitarsa da minti 10 ta ji sallama a falo. Ta fito tana dafe kai, amma ganin Rauda a gabanta sai ta tafi da gudu ta rungume ta. Sai ta ji abu ya tokare ta. Hakan yasa ta ja da baya idanu waje. Rauda ta watsa mata harara tana shigewa ɗaki. Ke madan, ya na ga haka da wuri? Ni ma haka na gani, ‘yar latsin hammata kawai. Wato da wuri ko? To Ruma ta kai shekaru 3 a duniya. Kina wani kira min da wuri, a'a da asubanci. Dariya Ruma ta sa sannan ta da ta zauna a gefenta cike da tsokana, ta kuma cewa o ikon Allah kenan. Diya Rauda da cikin yaya Abid. Ko ina haushin nasa da kike ji ya shiga? Kin ga diya bana son tado da abin da ya wuce. To na yi shiru, ta faɗa tana riƙe baki. Hakan ya fi miki. Kuma ai komai kika gani ba da sona ba ne. Shine dai maye bai da zuciya akan abin da ya ƙwallafa rai. To shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda har yanzu ba kya son shi sai in bashi, daga soma magana sai zancen bashi wata? Kin ga dai za mu samu matsala da ke Allah. Dariya sosai Ruma ta sa, Rauda na binta da ido cike da jin haushi. Zan koma tunda na zama abar tsokanaki. I'm sorry momina, ina Namsi da abbanta? Suna lafiya, ya wuce da ita Kaduna jiya, an jima za su dawo. Oke? To kun iso lafiya? Lafiya lau. Masha Allah. Duk na ƙosa in ganna a gaban momi, ji nake kamar in yi tsuntsu. To ki yi mana tunda kin koma jinsin aljanu, Rauda ta faɗa tana murmushi. Yanzu kuwa sai in wuce har da ke, in dawo da mijinki ya baki, sai kuma ta kasa ƙarasawa. Mara kunyar ƙarya, ai da kin ƙarasa sai in gane kin ƙosa ki je ki a ƙirjin abincin ruhinki. Ji min iya fassara, to ni ba haka nake nufi ba, kuma ban da wani abincin ruhi. Kwana nawa ne ya rage? Cika bakin naki ya koma sai yadda aka yi da ke. Ai ku ban ga wanda ya isa ya min wannan mulkin mallakar ba. Lokaci ne dai kawai zai nuna. Ke, ni kin shagaltar da ni ma ban kawo miki komai ba. No, yi zamanki, gara mu sha hirar mu ta zumunta dan shi na zo mu yi. Komawa Ruman ta kwanta tana liliya goshinta, ciwon kan na son ya matsa mata. Sannu, baki da lafiya ko? Eh wallahi, ciwon kai mai zafi da zazzaɓi. Ayya, shi yasa na ji jikinki da zafi, da fatan kin sha magani. Eh, na sha amma bai sauka ba. To ko dai ciwon amare kike wanda baya jin magani? Dan ni ma da na kusa aure haka ne ta yin sa a tsaitsaye, sai da na shiga ciki sannan na warware. Ban gane ba. Kada ki damu, za ki gane ba da jimawa ba. Ku fa matan auren nan matsalar ku kenan, iya fassara mutum ko ya faɗa abin da ke damunsa. Dariya Rauda ta yi kawai, dan a kalaman Ruma ta fahimci bata san abin da ke gudana ba. Au, wai haka ne? Abokan hira, da Allah matan gidan nan guda nawa ne suka yi rashin lafiya lokacin da za su yi aure? To, sai na ji daga gare ku. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.